Ina cikin bayani sai recorder ɗin ta sauka. Ta recorder ɗin, screen recorder ɗin sai ya tsaya. So shi bane wannan. Na yi minimizing, amma kuma bari mu koma kai ya wuce tunda ba ta kawowa da sauri. Yawa, to yanzu gashi mun shigo cikin Figma ɗinmu. Ka buɗe kana sabo, na san ba ku ga abin da na ce ba. Na ɗauka an gani, ina ta zuba surutu na ban sani ba. Nan gurin da kuke gani shine ake ce ma canvas. Shine canvas ɗin za ku yi rubutu da shi, shine kamar littafin ka da za ku yi rubutu da shi. Nan sama ana ce mishi toolbar. Nan ne tools ɗinku, ga su, za mu zo za a yi bayanin su. Ga tools ɗinku duk da za ku yi amfani da su. To saboda kar a nan kuma ga shi layers bar. Idan ka shigo a layers bar ɗinmu, babu komai, haka za mu gan shi empty har sai mun fara ɗora wani abu a nan. Sai kuma nan gurin asset, idan muka zo muna aiki, mun yi saving wasu abubuwa, to nan za mu dinga ganin su. Muna aiki muna ɗauka muna sawa. Wannan kuma pages ɗin ne da za mu gani, page 1, page 2. In kana son ka ƙara, ka danna nan page 3. Duk za ka yi musu suna, ya danganta da aikin da kake yi. A nan kuma za ka zo ka rubuta sunan aikin da kake yi. Kun gani, Marnaf app, Marnaf app. Misali zan yi Marnaf app, app ne zan yi na Marnaf. Gashi na rubuta. To nan ma, nan kuma akwai abubuwan da za a rubuta. Wannan kenan. Sai kuma nan gurin, shi kuma ana ce mishi properties bar, saboda nan properties ɗin abubuwan ku za su fi fito a nan gurin. Nan yana da abu biyu: ga wannan design, shi in kana design ɗin ne. Wannan kuma bayan in ka gama prototyping. Akwai wani application a Play Store. Wasu za su ce za su koyi IS design amma za su yi amfani da waya saboda ai sun ga application. Wannan application ɗin kamar madubi ne, kamar madubi ne, bai aiki, ba wani abin da zaka dinga yi, zaka dinga ganin kawai ayyukan da kake yi, saboda in kana yi akwai users ɗinka da za su yi amfani da waya, so za su dinga duba waya, suna kana ganin ayyukan da kake, kalolin da kake sawa suna ɗauka. Sannan idan application ɗin ya kammala, ga yanda yake tafiya. Da wannan prototyping ɗin ake gwada tafiyan aikin. Idan ka yi wannan screen ɗin, idan ya zo ga wannan, idan ya zo ga wannan, yanda zai yi. To kamar haka ne. To bayan kun fahimci wa'innan, sai mu dawo introduction na wa'innan abubuwan. Ga su, move tool ne wannan, move ne, shine kun gan shi, ga yanan cursor ɗin yanda yake yawo. Wannan kuma scale ne. Scale, in kana so, kana da hoto, kana so kai amfani da shi, za ka rage shi. Zan nuna wannan dai bayani ne. Za ka rage shi, kana so ka rage mishi tsawo amma ba ka so ya shige. Akwai hotunan da in kana rage su haka nan za ka ga suna shigewa. To shi ba zai shige ba, zai dai tafi ne ya matsa hoton, amma kuma yana nan intact. Wannan kenan. Sai ɓangare na biyu. Shi kuma ɓangare na biyu akwai frame, wanda frame ɗin nan kamar yadda kuka gani, gashi nan ko frame ɗinmu ya fito. So ga abubuwan da zai fito mana su a properties bar ɗinmu, ga su nan, zai fito maka da frame ne. Idan za ka yi amfani application ɗin da za ka yi waya na waya ne, ga su nan: iPhone 14 and 15 Pro Max, iPhone 14 and 15 Pro, iPhone 14 and 13, iPhone 14 Plus, iPhone 13 Plus, ga su nan har zuwa Android small and Android large, Android Lite in kana da shi. Sannan sai tab, akwai abin da ake ce ma responsive design. So idan za a yi responsive design, ana ɗauka ɗaya daga nan. In na waya, za a ɗauki na waya guda ɗaya. Ya danganta da irin aikin da za ka yi da kuma mutanen da kake ganin za su yi amfani. Shin waɗanda suka, idan mutane ka san, ka lissafa mutane da wani irin wayoyi suka tafi amfani ma application ɗin da za ka yi amfani. In Android ne, za ka iya ɗaukan Android. Sai kuma ka zo nan, sai ka ɗauki tablet, sai ka ɗauki tablet, sai kuma desktop. Shi kuma in ka zo sai ka ɗauke shi. To idan ka haɗa guda uku nan gaba ɗaya, ka haɗa responsive design. Bari mu ga yanzu idan aka ɗauki wannan iPhone 13 and 15 Pro, kun ga gashi yanda zai fito. Kun gan shi? Kun ga gashi nan ya fito a.